Alhamdulillah jama'a, tun bayan da ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, ta kai wasu munanan hare-hare zuwa ƙasar Yemen, ko kuma in ce wasu 'yan hare-haren da ba su taka kara sun karya ba, inda suka yi ƙoƙari suka kai da jirage sama da 10, suka kai gurare kusan 60, inda kwata-kwata guraren da suka kai hari ba su wuce 10 ba. Sauran gurin da suka yi alƙawari, dakarunmu sun yi amfani sun fatattaki sauran jiragen kuma sun batar da wasu jiragen. Garuruwan da suka kai harin shine Hudaida, Isa da kuma Salim. To bayan me ya biyo baya bayan kai wannan harin? Nan take dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, suka tada hypersonic missile, wato fatatu guda biyu a jiya da daddare kenan, wanda ya yi musu ɓanna ya fi ta wanda suka kai da wannan hatsabiban jiragen da American ta cika su da kayan fada domin ta basu domin a yaƙe su, wato ta fi ƙarfin wannan. Duk da haka dakarunmu, dakarun musulunci, sun ƙara tashi kuma sun kai hare-hare saman ruwan Babil Mandab, inda daga jiya da daddare zuwa yau sun lalata jirage kusan guda uku. Duk da dai dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, sun fito sun tabbatar wa duniya cewa guraren da ƙasar mamaya ta kai hari a wa'annan garuruwa da na lissafa muku, sun kai hari gurin ma'adanansu ne. Idan ina nufin cewa gurin ma'adanansu, mafi akasari akwai jirgin da dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, suka kawo, wani babban jirgin ƙasar mamaya da suka kama, wanda yana da yawanci kayayyaki makaman ƙasar, makaman da ake so a kai ƙasar mamaya ne, inda suka je suka lalata wannan jirgin. Sai kuma harin da suka kai a Hudaida, nan ma dai wani guri ne daban, amma wuraren da suka lissafa za su kai sun yi ƙoƙarin kaiwa, inda dakarunmu suka ajiye air defense na gari, wato mai kyau, wanda ya fatattaki wa'annan jiragen. To fa yanzu dakarunmu sun mai da hare-haren su, dan a yanzu nan cikin daren nan suna nan suna kai muggayen hare-hare a Jerusalem da kuma Tel Aviv da dai sauran garuruwan su, wanda direct hare-haren, wato sun yi amfani da fatatu yana kaiwa cikin ƙasar su. Ya ma fa harin da suka kai ba a nan kaɗai suka tsaya ba. A yanzu haka sun batar da jirage kusan guda biyu na kaya da na mai, wanda a yanzu haka a cikin daren nan da kuma ɗazu da safe dakarunmu na Yemen sun lalata manya-manyan jirage guda biyu, kuma a yanzu haka suna ƙoƙarin notar da wasu. Saboda haka a ci gaba da taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Ƙasar America ta maka wa ƙasar mamaya jirage, wato B2 bomber da kuma wa'annan bama-baman Boska bomber, Boska ɗin nan, duk ta bayar ne domin ta yi fatattaka da ƙasar Lebanon da kuma ita ƙasar Yemen ɗin da dai kuma sauran ƙasashen da suke tunanin cewa za su kawo musu tsaiko lokacin da suka mai da hankalinsu akan jamhuriyar musulunci. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan
Ƙasan Iran 'yan Shi'a ne zalla. To yau gashi amsa gare ku, maganan Shi'a ko Sunna ba shi bane a gaban Jamhuriyar Musulunci Iran. Yanzu gashi wannan yana cikin sojojin yaƙi na Jamhuriyar Musulunci Iran, gashi ya tashi yana sallah yayi ƙabulu, ma'ana yayi ƙabulu, ya riƙe hannu gun sallah. Tun da kuke a rayuwar duniya ba ku taɓa ganin ɗan Shi'a zai yi sallah ya riƙe hannu ba, kuma ba za ka taɓa ganin ɗan Shi'a ya yi sallah ya riƙe hannu ba. Bambancin abin da ya sa ma aka kawo ƙabulu shine bambancin wanda suke yin ƙabulu, bambancin Shi'a da Sunna ne. Dan in ka zo kana sallah ka yi ƙabulu, za a gane kai sufi ne ko kuma kai ɗan ahalus sunna ne. Amma duk ɗan Shi'a ba ka taɓa ganin shi yayi ƙabulu ba. To masu tambaya na, ku sani maganan musulunci ga baki ɗaya ake, ba maganan Shi'a ko sunna ba. Cikin Iran akwai 'yan Shi'a sojoji, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan kai, akwai Kiristoci ma fa, akwai Kiristoci da yawa, akwai Kiristoci da yawa cikin manya-manyan masu mukamai a cikin Jamhuriyar Musulunci a harkan tsaro. To su ba su da wannan, ba ruwansu da Shi'a ko sunna ko maganan wani, a'a, su kawai ya za a yi addinin Musulunci ya ci gaba. Sai dai kawai 'yan Shi'an sun fi yawa, amma fa akwai 'yan sufaye, 'yan ɗariƙa, akwai kuma 'yan ahalis sunna ɗin, salafawan, 'yan izala ɗaiɗaiku, akwai shi a cikin Jamhuriyar Musulunci Iran. Iran ba ta da wannan ƙabilancin. Amma abin da zai ba ku mamaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka kama ka da takaddan ƙasa a Saudi Arabia cewa kai ɗan Iran ne, har abada a gidan yari zaka mutu, a gidan kaso zaka mutu. Kawai a ganka da takadda na cewa kai ɗan Iran ne, ka je neman wani aiki ko ka shigo ƙasar kana karatu a ɓoye da takadda na ƙasar Iran, a gano, to wala ka shiga uku. Mafi yawanci masu shiga Saudi Arabia 'yan Iran su yi aiki, ma'ana ko su ƙara karatu ko wani abu na buƙatar rayuwarsu, sai dai su yi takaddan Qatar Ko Oman ko Dubai, sai dai su yi takaddan su 'yan wata ƙasa ne, da wannan takaddan za su shiga Saudi Arabia don tsananin gaba.
Nan kuma Huti ta faɗi irin nasarorin da ta samu a kan 'yan mamaya 'yan share guri zaune. To a jiya ne ƙungiyar Hutu ta ɓarar da wannan jirgi. A jiya ne Hutu ta yi gagarumar nasara inda ta samu wani jirgin 'yan mamaya 'yan share guri zauna maƙare da man fetur wanda ya zo wucewa ta Bahar Maliya zuwa kogin Rabzi. Inda ya zo wucewa ta kogin Rabzi zuwa Bahar Maliya, inda ƙungiyar Hutun ta samu nasara ta harbe shi maƙare da man fetur, babban jirgi wanda take faɗa. To a yau ta fitar da sanarwar cewar yau yau ɗin nan jirgin nan fa maƙare da fetur ɗin nan ya nitse a cikin kogin Bahar Maliya. Inda ƙungiyar Hutun ta kafa sharaɗa, kun san ta saba kafa sharaɗa akan 'yan mamaya 'yan share guri zauna, inda ta furta ta ce muddin ba su fita daga cikin Falastini ba, ba su daina kai wa Falastinawa hare-hare ba, ba su janye 'yan mamayarsu ba, sojojinsu ma'ana, daga cikin ilahiran Falastini ba, to in dai suna raye babu wani jirgin 'yan mamaya 'yan share guri zauna haɗe da gwiwar ƙasashen yamma jiragen su wanda zai zo wuciya ta kogin Rabzi zuwa ratsa Bahar Maliya su ƙyale shi ba tare da sun ɓarar da shi ba. Sun ce ba za su taɓa bari ba in dai suna raye a rayuwarsu. Huti ba za su taɓa bari ba yanzu sun riga sun sa sabuwar dokar nan.
Wannan taro ne da yanzu haka shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu yake ganawa shi da shugaban ƙasan Amurka. Shine Jamhuriyar Musulunci Iran ta fitar da sanarwar cewa su yi taro na tsakani da Allah, duk abin da suke ƙullawa su je su ƙulla, amma duk ƙasan da ta kuskura ta taɓa mu, za mu mayar da martani daidai da abin da ta mana ko fiye da abin da ta mana. Wannan shine saƙon da Jamhuriyar Musulunci Iran ta fitar. Yawwa, saboda irin wannan suka yi da suka gama wannan tattaunawa a wancan lokacin, yana dawowa Netanyahu ya kai hari. To shine Jamhuriyar Musulunci Iran take gargaɗan su su ƙulla abin alkhairi. Idan suka ƙulla sharri, duk ƙasan da ta kai mishi hari, ya ce kowace ƙasa ce a duniya, ba ɓata lokaci zai mayar daidai da yadda ta yi ko fiye da yadda ta yi. To Allah ƙara wa ƙasar Musulunci izza Iran. Haka muke so mu ga irin wa'innan manyan da duniya a hannunsu take ana taka su. Wannan shine izzar da muke so na Musulunci.